Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, ga labaran da nake tafe da shi. NSCDC ta tura jami'ai sama da 56,000 domin tabbatar da tsaro yayin babbar sallah a Najeriya. Mai taimakawa Shugaba Tinubu ya buƙaci dakatar da tarukan addu'o'in tsaunuka a Kwara da Kogi saboda matsalar tsaro. Honorable Usman Bawa Shehu, ABG, ya zama takarar gwamna na PDP a Kaduna domin zaɓen shekarar 2027. Ana kwatanta siyasar Pantami da kalaman Winston Churchill yayin da rikicin siyasa ke ƙara zafi. ADC ta ƙalubalanci APC ta fito da rijistar mambobinta bayan iƙirarin ƙuri'u miliyan 11. Ga cikakkun labaran namu tare da ni Fatima Zulkifli Inuwa. Domin tabbatar da zaman lafiya yayin bukukuwan babbar sallah, hukumar NSCDC ta sanar da tura jami'ai sama da 56,000 faɗin Najeriya domin kare rayuka, dukiyoyi da muhimman wuraren gwamnati. A nan kuma, wani mai taimakawa Shugaba Tinubu ya buƙaci a dakatar da tarukan addu'o'i na tsaunuka a jihohin Kwara da Kogi saboda matsalar rashin tsaro da ake fuskanta a yankunan. Wannan kira na zuwa ne bayan ƙaruwar hare-hare a wasu yankuna. A jihar Kaduna kuwa, Honorable Usman Bawa Shehu, wanda aka fi sani da ABG, ya zama ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP domin zaɓen shekarar 2027, lamarin da ya ƙara ɗumama siyasar jihar. Masu sharhi kan siyasa sun fara danganta tafiyar siyasar tsohon minista Isa Ali Pantami da shahararrun kalaman Winston Churchill. Suna cewa har yanzu ana cikin farkon babban sauyin siyasa da aka iya sauya fasalin Najeriya gaba ɗaya. A ɓangaren siyasa kuwa, jam'iyyar ADC ta ƙalubalanci APC da ta fito da cikakken rijistocin mambobinta bayan iƙirarin samun ƙuri'u miliyan 11. Tana mai cewa APC na yaudarar jama'a da lambobin bogi. Waɗannan su ne sahihan labaran namu na yau 26 ga watan Mayu shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 9 ga watan Zulhijja shekarar 1447 bayan hijira. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Fatima Zulkifli Inuwa.
Asra, Asra.